Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 24.
Kar ki damu, ni ina da inda zan kai ki. Sai dai za ki ɗan zauna ne na wani lokaci kamin ki samu wajen zama. Tausayinki da maraicinki na duba, shi yasa nake son taimakonki, wanda haka ni ma zai iya jawo min wata babbar masifar idan har ta gano na taimaka miki. Yanzu ki yanke, shin za ki bar gidan nan ne ki ceci Anna, ko ko za ki ci gaba da zama ne, ki mai da Fanan marainiya kamar ki, sannan ita kanta ki salwantar da rayuwarta da na yayinta? Ba tare da wani dogon tunani ba Binta ta ce, "Eh, na zaɓi na bar gidan nan domin ce ta rayuwar mahaifiyata. Zan bi ki in zauna tare da ke na tsawon kwanaki 7 kamun na tafi inda za ni. Na gode da taimakonki a gare ni." Binta ta faɗi tana share hawaye. Yauwa, wannan shine right time na guduwa, saboda mazan gidan nan ba sa nan. Amma yanzu zan shiga wajen Mansura saboda gudun zargi. Ke kuma ki yi dabara ba tare da wani ya gani ba, ki shige mota ta ki kwanta a gidan baya. Ba zan daɗe ba zan fito mu wuce, faɗin Zuwaira. Binta ta gyaɗa mata kai sannan ta yi hanyar ɓangaren Anna, tana mai jin tsananin kewar Anna da Fanan tun ma kafin ta bar gidan. Tana turo ƙofa take cibas da shi yana tsaye a falo. Da sauri ta nufe shi tana faɗin, "Yayanmu, ya jikin Annar mu?" Ta faɗi hawa yana zubo mata. Ki kwantar da hankalinki, Anna za ta samu lafiya. Jalalbi ya faɗi tare da shafa kanta yana kallon fuskarta. Ta langabar da kai. Tsautsayi ya sa ɗan kunnen kunnenta ya kama hular sanyin da ke kanta. Ta zame hular tana cire ɗan kunnen da ya makale a hankali. Hannunsa ya sauka a ƙeyarta. Ƙura wajen idanu ya har sai da ya kai hannu ya shafa wajen don tabbatarwa. Yaya, me ya faru? Binta ta tambaya tana shafa wajen ita ma. Ba komai, ki je ɗaki, zan koma asibiti yanzu. An jima zan zo na kai ku. Ku kula da kanku, kun ji? Ta gyaɗa masa kai hawaye na zuba. Ya sa hannu ya share mata hawayen tare da nuna mata sama. Wajen ta nufa tana tafiya tana waiwayensa. Dosan da ta jiyo sai ta gan shi tsaye yana kallonta har ta shige, sannan ya fita. Fanan ta samu tana saka masa kayan guga a cikin wardrobe. Ta baya ta rungume ta tana faɗin, "Ina ƙaunar ku Fanan. Irin wanda ba zan iya misaltawa ba." Fanan ta jiyo ta sakar mata murmushi tana faɗin, "Mu ma muna ƙaunar ki sista." Bayi Binta ta yi saurin shigewa ta turo ƙofa, ta kunna famfo ta rushe da wani irin kuka. Ta jima tana kuka a bayan kamun ta fito. Ko da ta fito ba ta samu Fanan a ɗakin ba, ta sauka ƙasa. Nan ma ba Fanan. Ta fita ta kicin ta ƙofar baya, da sauri-sauri ta nufi motar Hajiya Zuwaira, ta yi saurin buɗewa ta shiga baya ta kwanta. Da har na cire rai ba za ki zo ba, saboda na ga wannan babban wan naku ya fito ya bar gidan. Hajiya Zuwaira da ta daɗe a cikin mota tana jiran zuwan Binta ta faɗi. Ki yi sauri mu bar gidan nan, Binta ta faɗa. Ta da mota Hajiya Zuwaira ta yi rufa suka nufi gate. Tafiya suka yi mai tsawon mintuna 15, kana Hajiya Zuwaira ta yi fakin a bayan wata mota. Jira ni ina zuwa. Ta fita daga mota ta nufi motar gabanta. Ta ƙwanƙwasa tinted glass ɗin aka buɗe ta ciki. Kin bani ina ta jira Zuwaira. Faɗin matar da ke cikin motar. Ke dai bari Junaina. Da har na ɗauka ma plan ɗinmu ba zai yi aiki ba, saboda dawo babban ɗanta daga asibiti. Amma kuma sai na sa'a bai daɗe ba ya fita. Yanzu haka ma muna tare da ita, tana mota. Hajiya Zuwaira ta faɗi. To ki je ki zo da ita. Sai ta juya ta koma wajen motarta. Yauwa fito Binti. Fitowa Bintin dai tana kallon Hajiya Zuwaira don neman ƙarin bayani. Yauwa kin ga ba dama in ajiye ki a gidana saboda Hajiya Mansura tana yawan zuwa wajena. Kuma idan ta ganki wani bala'in ne zai biyo baya. Shi yasa na yanke shawarar ki bi ƙawata ku zauna da ita. Kafin komai ya daidaita. Ko 'yan aikace aikace kya taya ta. Binti ta yi shiru na wasu 'yan daƙiƙu, kamin daga bisani ta ce mata, to shi kenan, zan zauna a wajenta ɗin, in dai hakan shi zai fitar da Anna daga halin da take ciki. Gaskiya kina son Annan nan sosai, kuma kin kyauta, don wannan shi ake kira da halacci. Mu je ki shiga mota ku wuce, faɗin Hajiya Zuwaira. Gaba Binti ta yi, ta nufi motar Junaina, Hajiya Zuwaira na biye da ita a baya. To Junaina ga ta nan, sai kin ji ni. Zuwaira ta faɗi sannan ta koma wajen motarta. Ita kuma Binta ta zagaya, ta buɗe gidan gaba ta shiga, ta gaida Junaina. Anti Junaina kasa amsa ta saboda ganin tsananin kyawun Binta a fili ya zarce na hoto. Sai kawai ta yi murmushi ta tada mota. Sai da suka isa bakin gate sannan Junaina ta kashe mota tare da kallon Binta da ke hawayen kewar Fanan da Anna har da su barista.
Tun sanda suka soma tafiya. Yarinya, kina ji na? Na amincewa Zuwaira za ki zauna a gidana ne bisa sharaɗi guda biyu. Na farko, mai gidana ba zai amince ki zauna da ni ba, har sai dai idan a matsayin mai aiki za ki shiga. Kar ki damu, aikin ba wani mai wahala ba ne. Kula za ki riƙa yi da 'yar mijina tare da yi mata biyayya da kuma gudun ɓacin ranta. Sharaɗi na biyu kuwa, sai na gama zan faɗa miki, ina fatan kin fahimta. Binta ta yi shiru tana mai jin gudun hawaye akan fuskarta, sai kawai ta jinjina kai alamun ta amince, don duk tunaninta yarinyar da Junainan ta ce za ta kula da ita ba za ta wuce shekaru 3 ba. Ba tare da ta ƙara magana ba ta tada motar, ta yi hon, mai gadi ya buɗe. Ita kuma ta tura hancin motar sannan ta nemi wajen fakin. Junainan ce ta fara fitowa, kana Binta ta fito. Kai tsaye ɓangaren Junaina suka nufa. Tana gaba, Binta na biye da ita a baya, wanda haka nan ta ji gabanta na faɗuwa. Murɗa handle ɗin ta yi ta kutsa kai ciki, sannan Binta ma ta biyo baya. Zaune take akan two-seater cikin riga da wando, ta sha tokin, gashin kanta ya gyaru, ta kuma yi fakin ɗinsa a gefe. Fuskarta ta sha gilasis da ya kusa cinye rabin fuskar tata. Sannan ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana tauna cingam ƙas ƙas. Yawa, ƙaraso ciki, kin ga wacce zaki wa hidima nan, ki kuma tabbatar da kin mata duk wani abu da take buƙata. Ba na son na ji ƙorafinta. Anti Junaina ta faɗi tana mai nuna Binta Sabrin. Cire gilas ɗin fuska ta tai, ta huro cingam ɗin bakinta ya yi ƙwai, kana ta fasa, sannan ta miƙe tana kallon Binta da mamaki ya gama kashe ta. Baki sake take kallonta sakamakon ganin fuskar Sabrin. Sabrin kuwa zagaye ta ta so mai, tana wani ƙare mata kallo, tana wani shi'umin murmushi tare da hura mata cingam ɗin a fuska. Anti Junaina ta yi dariya ta wuce ɓangarenta da ke sama. Wa ma kike da suna? Binta kike kowa? Sabrin ta faɗi tana dariya. Wani murmushi Binta ta yi mai ƙona zuciyar wanda aka yi wa shi, wanda ya ƙara fito da tsantsar kyawunta. Kana ta ce, lalle, ashe na tsaya a ranki haka? Gaskiya a gaishe ni, domin tsawon shekaru kin sa na manta ni. Haka na nufin ina ɗaya daga cikin mutanen da kike tsoro, kike kuma fargaba. Ki iya bakin ki yarinya, domin kina cikin gidana ne, gidan ubana, faɗin Sabrin a tsawace. A haba, sani dodon koɗi, wanda kowane lokaci a gidansa yake yawo. Faɗin Binti. Lallai, ni ina faɗa kina faɗa a cikin gidan ubana? Sai na koya miki hankali, sai na ɓata wannan banzan fuska da kike takama da ita, ta yadda ba za ki ƙara burge wani ɗa namiji a rayuwarki ba. Baki isa ki ƙwace duk wani abu da yake mallaki na ba. Julalbib nawa ne ni kaɗai, babu wata mace da ta isa ne takara da ita. Kin tafka babbar kuskure a rayuwarki. Na san duk wani abu da yake mallakin Sabrin. Faɗin Sabrin ɗin tana nuna Binti da yatsa. Ke baki kai matsayin da zan yi takara da abu da ke ba. Hasali ma ke ce kike bakin cikin na fi ki komai. Bari ki jin faɗa miki wani abu. Tun lokacin da kika bar Lead British, na manta da wata yarinya mai sunan Sabrin. Ni ba kya raina, saboda ban ɗauke ki a komai ba. Ke ce na tsayawa a rai. Faɗin Binta tana nuna maƙogaranta. Waye ubanki? Kin san ko ni wace ce kuwa? Sabrin ta faɗi a fusace. Ke wace ce kike tambaya ta? To saurara ki ji. Ke ba komai bace face ɗigon maniyi, wacce a hankali kika koma gudan jini, kika koma tsoka, aka yi miki halitta sannan aka busa miki rai. Kuma a ƙarshe za ki mutu a binne ki a ƙasa, a barki daga ke sai halinki. Aikin da kika shuka a duniya, walau na alkhairi ko akasin haka, shi za ki girba. Hannu Sabrin ta ɗaga za ta wanke mata fuska da mari, caraf Binta ta riƙe hannun. Sabrin ta yi ta ƙwace amma ta kasa, sai da Binta ita da kanta ta saki hannun da izza, sannan ta ce mata kada ki ƙara tunanin kwatanta haka. Za ki nadama, dan na san biki manta haɗuwar mu ta farko ba a mall ɗin babanki. Za ki nadama abin da kika aikata, sai kin duka akan kafafunki kina mai neman gafara ta. Ni kuma wallahi ba zan yafe miki ba, sai na koya miki hankali, banza wadda ba a san asalinta ba. Sabrin ta faɗi tana hawaye, ta yi sama tana huci. Zama Binta ta yi akan kujera tare da riƙe kanta, tana jin san ba za ta iya zama a gidan ba. Murɗa handle ɗin ƙofa ta yi, sannan ta shiga ta bugo ƙofar da ƙarfi. Anti Junaina da ke cire ɗan kunne a gaban madubi, ta yi saurin juyawa ta kalle ta. Kin sa na tura miki 10 miliyan account ɗinki ba tare da daddy ya sani ba. Kika kuma ƙara buƙatar wani 5 miliyan ɗin. Na kuma ɗaukar wayar daddy na miki transfer, shi ma ba tare da ya sani ba, duk a dalilin alƙawarin da kika min. Na cewar za ki kawo min Binta har cikin gidan nan, kuma sai ta duƙa min. Tabbas kin kawo ta, ga ta can a ƙasa, amma bata duƙa min ba, sai ma maganganu da ta gasa min masu zafi. Dama kin shirya hakan ne don zuciyata ta buga a mutu?
Faɗin Sabirin tana nuna saitin zuciyarta. Kamo ta Anti Junaina tai, ta zauna da ita a bakin gado, sannan ta ce, "Relax my daughter. Tabbas yarinyar nan sai ta duka a gabanki. Za ki juya ta fiye da tunaninki. Sai dai ina so ki natsu mu komai a cikin nutsuwa. Yau ta zo gidan nan. Mun ɗana mata tarko wanda dole ne ma ta duka miki. Ke dai ba daga nan zuwa kwana 3." Faɗin Anti Junaina. Sabirin ta sauke ajiyar zuciya ba tare da ta sake cewa komai ba, ta ɗauki wayarta akan gadon ta fice daga ɗakin. Kuwa da ta sauko ƙasa sai da ta watsa Bintu wani irin kallo, ita ko kanta na duƙe, bata ma san me take ba, sai sake-sake kawai take a zuciyarta. Fita ta tare da buga ƙofa, wadda ƙara ƙofar ne firgita Binti, wadda ta riga ta lula duniyar tunani. Ta kusan awa 2 zaune, sannan Amra da Hanan suka shigo, su ma kuma dawo su kenan daga gidan kakarsa da suka je a Suleja. Kallanta suka yi, sannan suka juya suka kalli juna. Hanan ta taɓe baki, sannan ta shige wata ɓangaren su. Yayin da Amra take kallanta tare da faɗa kogin tunanin maganganun ƙawar momin nasu da suke tattaunawa. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta bi bayan Hanan zuwa ɗaki ba tare da sun ce mata ƙala ba, ita ma kuma bata musu magana ba. Da a ganin ta su ya kamata su yi mata sallama tunda su suka shigo suka same ta. "Sista, wai kina ina ne?" Faɗin Hanan da ke faman kwala Binta kira tare da duba lungu da saƙo na faɗin gidan. Ƙofar bayi ta nufa, ta ƙwanƙwasa, nan ma shiru. Ta tura bayan, nan ma ta ga wayan. Ta fita daga ɓangaren ta nufi ɓangaren gadin, nan ma ta duba saƙo da loko bata ganta ba. To ina take? Ba dai ta sake fita sun haɗu da mayaudarin nan ba, mai ƙarya da sunan wani. Fanan ta faɗi cikin zuciyarta. Koma ɓangaren nasa ta yi da gudu, ta haura sama, ta ɗauko wayarta ta kira nambar Binti, amma sai ta ji wayar tana ƙara a ɗaki. Ɗauko wayar ta da ke ƙarƙashin filo gabanta na faɗuwa. Wani gudun ta kwasa ta yo ƙasa, sai ka yi kicibis da Barista Fu'ad, hannun shi ɗauke da kaya. Sai ya Bibi da hannun shi ke riƙe da na Anna wadda ta warke sumul, ga kuma Daɗi a bayansa yana murmushi. "Anna!" Fanan ta faɗi tana nufarta da gudu ta rungume ta tana hawayen murna ganin Annan ta warke. "Kin ga Annarki kamar mai ciwon jinnu ko? Gobe ne fa muke shirin fita da ita ƙasar waje. Cikin hukuncin Ubangiji kuma sai ga Annan sumul, kafa ta sace, har ma tana taka da ƙafarta ko ina. Shi ne fa ta kafa ƙawazucin dole sai an dawo da ita gida, kuma na san saboda ku ne. Ta yi kewar ku." Dadi ya faɗi cike da farin ciki. Fanan ta kuma rungume ta tana faɗin, "Anna, mun yi kuka kamar idan mu zai fita." Anna da ke murmushi ta ce, "To gani nan ai, kuka ya ƙare, na ji sauƙi. Ina autata?" Sai a lokacin gaban Fanan ya buga, ta shiga zara idanu tana kallon su. "Tana ina?" Jalabib ya tambaya, tashin hankali bayyana a fuskar shi. "Ya Habibi, wallahi ni ma ban sani ba. Tun ɗazu nake ta neman ta har gadin ban ganta ba. Kuma na kira wayarta na ji tana ringin a ɗaki." Da gudu Jalabib ya nufi sama, ya duduba ko ina amma wayan. Anna kuwa ji ta cikin ta yayi wani irin murɗawa yayin da Barista Fu'ad ya nufi wajen gidan don ya dubo ta. Dadi ko hankalin shi bai wani tashi ba, dan a tunanin shi Binta ba za a ce ta ɓata ba. Tana gidan sai dai idan wani wajen ta shiga. Abu kamar wasa har dare ba Binta ba labarinta. Jalabib wajen su Oga Solomon ya tambaye su ko sun ga fitarta, amma suka shaida masa cewa ko wajen First Gate ma Binta bata je ba balle ta fita. Dan Alhaji Usman na ɗaukar abin da sauƙi har shi ma hankalinsa ya tashi. Dan shi ma ya soma tunanin ko Binta ta bi saurayin da ya mata ƙarya da sunan Yusuf ɗan gidan abokinsa. Hana da Fanan kuwa kuka kawai suke. Ranar da ya gaba ɗayansu babu wanda ya bacci, don wani irin bincike aka shiga yi har ɗakin Suhail, inda aka ci karo da manya-manyan kwalaye guda 40 na koken da kuma tiket na zuwa ƙasar Hong Kong guda 50. Hatta ɗakin Hajiya Mansura bai tsira ba wajen bincike, don Jalalbib haukaci musu yayi kamar zaki. Kuka Binta ke yi sosai tsugunna a gaban Junaina da Hajiya Zuwaira tana faɗin, "Me yasa za ku yi min haka? Ban cutar da ku ba, me yasa za ku cutar da ni? Dan kun ga bani da gata shi yasa kuke gara rayuwata kamar ƙwallo? Duk abin da kuke buƙata da ni abu ɗaya kawai zan iya muku, shine in rayu a matsayin baiwa Sabrin har ƙarshen rayuwata, in dai har Anna ba za ta cutu ba. Kada ku cutar da bayan Allah nan dan soyayya da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na roƙe ku." Faɗin Binta tana kuka sosai tare da haɗe hannayenta biyu. "Mu dai kin ji abin da muka ce miki, dan abin da Mansura ta yi kaɗan ne akan wanda mu za mu yi mata. Mun baki nan da wata ɗaya ki shawara." Faɗin Hajiya Zuwaira tare da miƙewa ta kalli Junaina ta ƙara da faɗin, "Ni na yi nan sai kin ji daga gare ni." Tana gama faɗin hakan kuma ta fice daga falon. Anti Junaina na kallon Binta da ke durƙushe, sannan ta ce, "Ki zagaya ta baya, tana can wajen gadi, Ki je ki taɓa ƙafafunta ki nemi gafararta. Ita ma tana gama faɗin hakan ta haye sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta ta faɗi tana miƙewa ta nufi waje. Amara da ke makale jikin labule tana hawaye ta fito da sauri ta yi ɗakinta. Besti, ka bani shawara. Ya zan yi da wannan guy ɗin dan Allah? Wallahi ina matuƙar son shi sosai. Faɗin Sabirin da ke kallon Hamda, hannun shi riƙe da smoothie yana sniffing. Ni dai idan zaki ji shawara ta, to ki fita harkar shi, tunda ya nuna miki shi ba son ki yake yi ba. Faɗin Hamdan. Ni ba zan iya rayuwa ba shi ba. Sabrin ta faɗi tana cewa. Da ai da babu shi kina rayuwarki, saboda haka yanzu ma zaki iya rayuwarki ko babu shi. Hamdan ya bata amsa. Sabrin ta buɗe baki za ta yi magana ta hangi Binta tana zuwa. Ta yi wani murmushin jin daɗi, saboda yanayin Bintin kaɗai ya isa ya fallasa abin da ta zo yi. Binta na ƙarasowa wajen ta riƙe ƙafafun Sabrin tana hawaye tana faɗin, ki min aikin gafara. Na yi sa in sa da ke. Kuskure ne da kuma sharrin shaiɗan. Amma ko kusa ke ba tsara ta bace. Ke min fintaka a komai. Ke ɗin cikakkiyar ‘ya ce, ni kuma ba komai bace face mara gata, wacce ba ta da kowa sai bola da take rayuwa a kai. Ta ya kamar ni zan haɗa kaina da cikakkiyar ‘ya kamar ki? Dan Allah ki wa Binti ‘yar bola aikin gafara, kuma yau za ta kasance a matsayin baiwa ki har ƙarshen rayuwarta. Wani irin miƙewa Hamdan ya yi bakinsa na rawa ya ce, Binti? Binti na? Bintin Hamdan? Ki ce min ke ce don Allah ba mafarki nake ba. Beauty, dama zan ƙara ganin ki? Hamdan ya faɗi yana kallonta jikinsa na rawa, hawa yana taruwa a idanunsa. Sabrin kuwa ganin Hamdan ya rikice yana kiran Binti, haushi da takaici ya turnike ta. Jus ɗin da ke cikin glass cup a gabanta ta ɗauka, ta watsa Binta a fuska. Kana ta saka kafarta mai ɗauke da dogon takalmi mai tsini, ta tokare ta a ciki har sai da ta wuntsula. Ta yi saurin miƙewa tana kallon fuskar Hamdan, hawa yana ƙara gudu akan fuskarta. Tana son kiran sunansa bakinta na rawa. A gidan Alhaji Usman kuwa bincike ya yi bincike, har Alhaji Usman da kansa ya shiga ɗakin sirrinsa da kuma Barista Fuad, kasancewar Jalabib ya yi wandalan neman Binti, saboda Fanan ta faɗa masa can suke haɗuwa da Yusuf idan ya kira ta. Alhaji Usman da kansa ya kunna kwamfutarsa, don ya saka ɓoyayyar kamara a kowane saƙo na gidan, don ganin hali da kuma abin da ma'aikata da 'ya'yansa suke yi a cikin gida, har da kuwa ɗakunan matansa. Daga ɗakin Barista Fuad ya soma bincikensa, bai ci karo da wani kaico ba. Daga nan ya ɗakin Jalalbib. Shi kuwa ba shi da aiki sai na kallon hoton Binti yana waƙa, sai kuma shan lemon tsami. Daga nan ya ɗakin Suhail, nan ne ya ci karo da abin asha wanda wasu daga ciki ya sani, har ƙoƙarin raping ɗin Binti da ya yi. Lu ya gani a nan, kuma a nan ne suka gane daga ɗakinsa ta fito tana ihun ƙonewan nan, amma ba su ga wani alama da ke nuna yana da hannu a ɓacewar Binti ba. Daga nan ya shiga ɓangaren 'yan aiki, na aka yi katari da barayi irin su Fasila masu satar abinci. Wasila kuwa har muciya take amfani da shi don biya kanta buƙata. Da sauri Alhaji Usman ya mayar sashen Huriya. Ita kan ba abin da ya gani sai kasuwanci da mugun sa aiki, don 'yan aikinta ba sa hutawa. Ko da ya koma sashen Hajiya Mansura, zuciyarsa ce ta kusa bugawa, saboda ganin yadda take lalata 'yan aikin da maɗigo. Barista Fuad kuwa saurin rintsa idanun shi. Forwarding Alhaji Usman yayi daidai wajen da Hajiya Mansura ke threatening ɗin Binti akan ta amince da buƙatarta ko kuma ta kashe su Anna da barista. Zufa babu ta inda ba ta tsatsafo Alhaji Usman da Barista Fuad. Kamara waje ya kunna, a nan ne kuma ya ga lokacin da Hajiya Zuwaira ta ja Binta zuwa gadin, ta yi mata waɗannan maganganu, da kuma lokacin da Binta ta shiga motar Hajiya Zuwaira suka fice daga gidan. Jalalbib. Waige-waige kawai yake a cikin wandalan ɗin, ko Allah zai sa ya ganta, amma ko ƙyallinta bai gani ba. Ya dafe kanshi yana jin wani irin tuƙaƙin baƙin ciki a cikin ransa. Getta shi tai tana tattaro gashin kanta tana ƙoƙarin naɗe shi, ta ɗaure shi da ribon. Ya yi saurin ɗagowa sannan ya kalli bayanta. Gaban shi ya buga da ƙarfi, ya waro idanu sakamakon tambarin ɗawisin da ya gani a ƙeyar ta jiya. Kamar an kafa shi a wajen, haka ya tsaya yana kallonta, tana tare da wannan saurayin da ya gansa tare a wandalan ɗin da kuma harabar asibiti. Ganin za su yi masa nisa ya saurin bin bayansu. Cikin rashin sa'a wannan karan ma suka ɓace wa ganinsa. Ya buga hannunsa a jikin bango har sai da hannun nasa ya karce, sannan ya soma zubar da jini. Wayar shi da ke aljihu ta yi ƙara, ko damuwa da ya fito ta a cikin aljihun bai yi ba, ya ci gaba da zaga cikin park ɗin, ko Allah zai sa ya ganta. An kira wayar ya kai sau 10 amma bai fito da ita daga aljihu ba balle ya ga mai kiran. Sai da ya gaji da zagayen, sannan ya nemi wani waje ya zauna. Ya duka da kanshi yana kallon ciyawa da ke kwance a wajen, idanunsa sun yi jazir.
Waya ce ta sake yin ƙara, wannan karan ya fito da ita, kasancewar baƙuwar namba ce. Kamar ba zai ɗaga ba, sai wata zuciya ta bashi shawara ya ɗaga. Ya ɗaga ya kara a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Assalamu alaikum. Da Allah ina magana da dakto ne wanda ke duba Sabrin? Dr. Julaibib. A daƙile ya bada amsa da eh, shine, menene? Yarinya da kuke nema tana gidanmu, ina nufin Binti. Wani irin miƙewa Julaibib yana faɗin, wace ce ke? Ina ne gidan naku? A wani unguwa kike? Duk ya koro mata tambayoyin a lokaci ɗaya. Ni ‘yar uwar Sabrin ce da kake duba a Kanada. Wallahi Binti na gidanmu yanzu haka. Alhamdulillah. Jalalbib ya faɗi yana yanke wayar daidai lokacin da kiran barista Fuad ya shigo wayarsa. Daga kiran yayi, bai jira barista ya ce wani abu ba, shi ya riga shi magana. Maza maza ka fito ka same ni a wajen Spicy ɗin nan. Na gano inda Binti take. Jalalbib na gama faɗin hakan ya yanke wayar. Barista Fuad ya kalli Daɗi da idanuwansa da suka kaɗa saboda abubuwan da ya katari da su. Sannan ya ce, ya Bibi ya ce ya gano inda Binti take. Ya ce in same shi a Spicy yanzu. Je ka. Ni kuma zan kira Commissioner of Police ya turo min da mota uku na police. Faɗin Alhaji Usman. Shi kenan Daɗi, bari ne maza na je mu haɗu da shi. Daɗi ya gyaɗa masa kai daidai sanda yake danna namba kwamishina a wayansa.
Allah sarki Fuad, har na tausaya mai. Wannan kamara ta tonan asiri da Daɗi yake da ita? An dai hasko kowa halin da yake ciki. Zuwa yanzu kuma Fuad ya san ɗan uwansa ya kamu da son Binti. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin zai iya haƙura ya bar masa? Ko kuwa shi ma zai fito da tasa buƙatar ne? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.